Oh my God. Soyayya kenan. Baiwar Allah, ina son ki, amma kin kasa fahimta ta. Ko dan ba mu taɓa haɗuwa ba ne? Ba ki taɓa ganina ba. Shi yasa kike da kokonto a kaina? A kullum ƙoƙarin kira nake, ba kya son ki ɗaga wayata. Bari in sake jarabawa, ko Allah zai sa in dace. Ki ɗaga wayata, ki ɗaga wayata don Allah. Oh my God. Ban san me yasa ba. Ko kuma bari in yi mata text message. A'a, shi ma babu reply. Me yasa? Kai, ina ma a ce kina da masaniya a kaina. Ina ma a ce za ki iya jin duk abin da nake ji a cikin zuciyata. Ko da yake, bari in jarraba yi mata magana ta WhatsApp. Assalamu alaiki, baiwar Allah. Barkanki da wannan lokaci. A kowane lokaci ina ƙoƙarin kiranki a waya, ba kya picking. Kuma ina yi miki text message, shi ma ba kya reply. Ko dan ba mu taɓa haɗuwa ba ne, shi yasa ba za ki ɗaga wayata ba? Tabbas na san ke mace ce mai aji da jin kai. Amma hakan ba shi ne zai sa ki kasa ɗaukar wayata ba. Kar ki manta, baiwar Allah, a duk lokacin da iyayenki suka yi farin ciki a sanadiyyarki, suna yi miki addu'a da fatan Allah ya yi miki albarka. Sa'an nan kuma a duk lokacin da kika yi sallah, kina roƙon Ubangiji ya zaɓa miki abin da ya fi alkhairi a rayuwarki. To ‘yar uwa, ke da kike da irin wannan nasara, har akwai wani kira da zai baki tsoro? Baiwar Allah, ki sa a ranki, ni ne zaɓin da kika daɗe kina jira daga Allah. Ki sa a ranki, ni ne cikon mafarkinki. Ki sa a ranki, da alkhairi zan zo gare ki. Kai? Na ga kamar ta yi min reply. Bari in buɗe mu gani.
Na ga saƙonninka, kuma na ga irin kiran da kake min a waya. To amma kuma dai ina sane ban ɗaga ba. Ka san mazan ne, abin da yi ba a cewa komi. Amma dai yanzu ka kira ni zan ɗaga.
Wow! Masha Allah, la quwwata illa billah. Ai kuwa bari in kira yanzu ba tare da ɓata lokaci ba. Har na ji zuciyata ta fara sanyi. Amincin Allah shi tabbata a gare ki, tauraruwar taurari, sarauniya a masarautar zuciyata. Ina gwanar wani gatawa, gwanata ta fi ta kowa, cikakkiyar mace mai aji, kamala, ilimi, hankali da sanin ya kamata. To, Baiwar Allah, ai sai a ɗan yi min magana, sabida in tabbatar wa kaina ba mafarki nake yi ba.
Amin alaikum salam. Ina yini?
Lafiya lau, ranki shi daɗe. Wannan irin murya mai tsada haka? Gaskiya a cikin muryoyi na duniya, wannan muryar taki ta musamman ce.
Haka dai ka ce.
Haka ma yake.
To, na gode. Amma da Allah in ɗan tambaye ka mana. Kai ko me ya ja hankalinka a kaina? Har kake son ka yi magana da ni ta waya?
Baiwar Allah, me yasa kika yi min wannan tambayar?
Ka yi haƙuri fa. Wato, akwai dalilin da ya sa na yi maka wannan tambayar. Da farko dai, idan maganan abota kake so mu yi da kai, ka yi haƙuri mu tsaya iya chatting ta Facebook da WhatsApp kamar yadda muka saba. Idan kuma maganan soyayya kake yi, sai dai na tura ka wajen mahaifina, ka je ka nemi izini a wajensa kafin ka zo gare ni. Don Allah ka yi haƙuri, kar ka yi mun mummunar fahimta. Ina da muradin zamowa uwa ta gari a wajen 'ya'yana. Wannan shi yasa nake ƙoƙarin tattalin kaina a koda yaushe.
To, masha Allah, a gaskiya baiwar Allah, in bacin waya muke da ke a yanzu ba, da sai in duka in yi sujjada guda ɗaya mai kyau tare da godiyar Ubangiji da ya haɗa ni da wannan baiwa tashi mai tsoron Allah. Amma fa idan muka gama waya, sai na yi alwala, na yi nafila raka'a biyu domin in gode wa Allah. Na gode, na gode ƙwarai da gaske. Zan kira ki anjima. In ya so, sai ki kwatanta min gidanku. Kafin in zo, sai ki sanar da mahaifinki, sabida ya san da zuwata. Gaskiya, da baki ɗaga wayata ba, da na yi babbar asara. Daga ƙarshe dai, ya kamata sauran 'yan mata su daina ƙin ɗaga wayar samari, musamman sabuwar lamba, domin takan ake yi wa juna asara. Saboda mata sai da maza, kamar yadda su ma mazan sai da mata. Kawai, 'yar uwa, kafin ki ɗaga wayarki, ki ce, "A'uzu bi kalimatullahi tammat min sharri ma khalaqa." Kawai sai ki ɗaga. Wallahi, idan da sharri ya zo, ba zai yi tasiri a gare ki ba. Idan kuma da alkhairi ya zo, ba a magana. Ina masoya masu sauraro na a koda yaushe, ku ci gaba da bibiya na a shafina na YouTube. Idan kuka shiga YouTube, sai ku yi searching ɗin Ɗan Najeriya TV. Ɗan Najeriya TV. Za ku gan shi ɗauke da hoto mai tambarin Najeriya. Shi kuma wannan shiri sunansa So. Za ku ga an rubuta So da tambarin heart. Za ku gan su episode episode, tun daga episode 1 har zuwa wannan da kuke sauraro. Sai ku danna subscribe, ku danna alaman ƙararrawa domin samun sababbin ayyukanmu kai tsaye da zarar mun ɗaura. Na gode masoyana, daga naku a har kullum, Hussaini M. Kaciya. Na gode.